Tare hanya wani ya zo shi ba ɓarawo ba, ba tare da ɓarayi yake ba, a tare shi a kashe, ya halatta? To me yayi? Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To waɗanga bayanai da muka yi shine wasu ba su so, wasu ba su so. Kai ko amana Allah ce ka faɗa ma kowa, wasu ba su so. Don wani ya taɓa cewa, malam, don Allah abin da ya kaso, don Allah ga in koma cewa 'yan sa kai sun tare ko su ba su yi daidai ba, ko kuma in an kashe bahilla ce in ce ba a yi daidai ba in ba ɓarawo ba ne, wai ga in koma cewa haka nan. Saboda ai ko za ka yi ramuwa, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum. In mutum ya yi maka illa, in za ka rama to tsaya gwargwadon abin da ya maka. Amma kuma sai Allah ya ce in kun kai hankuri kuma lahuwa, in ma za ka yi hankuri duk an huta. In ko za ka rama to tsaya daidai abin da ya maka. Ya kashe maka ɗan uwa, ba hukumar da za ta kama ɗan uwan nan ta kashe shi, to rama za ka yi, to shi za ka kashe. In ka kashe uba ne, ka wuce wuri. In ka kashe ɗa ne, ka wuce wuri. In ka kashe mata ce, ka wuce wuri. In an kashe maka mutum guda, sai ka ce to madadin shi kai mutum 10 za ka kashe, to ka zan muta'addi, ɗan ta'adda, lahira ana biyar ka bashi. Kun ga kenan an ce ‘yan ramuwar gayya, to ‘yan ramuwar gayya ba daidai, domin wani abu da ‘yan ramuwar gayya suka yi tsakani da Allah an taɓa yin irin wannan. Yanzu tambaya ne kai don na ce ma wani haka nan. Don Allah an yi wani lokaci a cikin ƙasar ga inda bafilatani na daji zai shigo cikin gari a kama shi a zo a ce zo sai ka share mana wanga wuri za ka yi ta. An yi haka nan? Ko a kama shi a ce to zo sai ka yi mana aiki. An taɓa yi? Don Allah an yi wani lokaci ko jahilan jahilai da ma 'yan banga da waɗanda an kai ta yi duk da mace ta shigo cikin gari don tana bafilatana a ce an kama ta an yi mata fyaɗe. Don Allah an taɓa jin wannan da an taɓa ji? To su masu magana wasu za su ce ai ramuwar gayya ce muka yi. To ramuwar gayya to shi ya take. Kuna kama matan mutane kuna fyaɗe, kuna bautar da mutane. Ƙila inda ramuwar gayya zaluncin da wani ya maka canda sai ka tsaya daidai wannan. In ya anshe maka kuɗi ko ya zo ya shirya da jami'an tsaro an ci ka kuɗi don baka san baka waye ba, to sai ka zo ka anshi kuɗinka da ya zalunce ka. Kaga shi kenan ai ka rama ko? Ko kuma in ya tare maka wannan haƙƙi ne na Allah in ma hukuma ba ta yi ba, idan wasu sun zo sun tare hanyar da dabbobi da makiyaya suka bi, to abin da shari'a ta ce a zo a ƙwace masu, a ƙwace hanyar nan a mayar da ita. Allah ina tambaya. Shi yasa can cikin rahoton mu sadda mun kai bincike kan wagga matsala, to da za mu rarraba laihi, gwamnati mun ka fara ɗora ma laihi. Laihin gwamnati ɓangaren bari a yi zalunci, a yi rashawa, a zalunci wanda bai waye ba a yi ne, kusa akwai wannan. Laihi na biyu, gwamnati ta bari a canya burtali ko mashaya. Yanzu don Allah akwai gonar da gwamnati ba ta iya anshewa? Akwai wurin da gwamnati ba ta iya karɓa? Kalli wurare in za a yi, kalli manyan makarantun da ake da su, ko nan baya-baya, kalli FUG, kai diba gonakin da wa ya karɓi waɗannan gonaki? Mutum nawa an ka kashe da ƙarfin iko? Masu gonakin nan yanzu dole haya za ka yi. To ashe gwamnati na iya zuwa ta anshi waɗanga irin wurare gonarka, to an ba ta iya karɓar burtali kowa kake. In ka taɓa burtali ce cire, in ma kana ji da kanka gobe an ka hukuntar da kai ko an ce shigo ba ka fara shigowa.
To kaga da sai gwamnati ta yi tsaye duk inda wata mashaya da wani buttali da an ka kashe, gwamnati ta tsaya duka wata guda ya isa. Duk faɗin buttali da mashaya in gwamnati ta ce tana son shi. Gwamnati ba tana tada gari daga wani wuri ba ta tada shi. Gari gaba ɗaya ta yi. Shi wata talaka mala in akwai iko ma da an gama. Muna kallo dai nan ɗan baya baya mun ga wani irin iko da ba mu yi tsammanin mu gare shi ba. Sanda an kai corona. Don Allah an ga iko ko ba a gani ba? Akwai juma'ar da ko mutum guda bai yi sallah ba da irin nan da ina juma'ar da muna ji muna gani. An ka aiko cewa ba a sallar juma'a. Shikenan. Salawatul khamsi an ka ce ba a yi. Tafsiri sai an ka ce tafsiri sai dai mu tafi a yi wani wuri ɓoye, can wani wuri a ɗan tara mutane kaɗan a ɗauka a sa ga gidan rediyo. Tafsirin da muka yi da daddare a ƙofar Yarima aka ce sai dai in je gidan rediyo ɗin. Da mutum bakwai sun karke ni aka ce sun yawa. Malam sun yawa a rage. Tazara aka so in an je can wurin tafsirin mai ja ga tazara, kuma dole haka an kai. Kaga ashe talaka doka na iya hawan kan talaka. To in gwamnati ta bari wani ya hau kan wani ko wani a shaƙin wani, gwamnati adalai. In gwamnati ta bari wani ya zalunci wani ko an ka sa rashawa ko jami'in tsaro ya zalunci wani, gwamnati adalai. To nan ne an ka sa laifukan gwamnati. Amma in an ka bi abubuwan kaji inda laifin gwamnati ga wannan. To sannan da an ka ci gaba da raba laifuka, kowa an ba shi nashi. Jami'an tsaro, sarakunan Fulani kansu sai da an ka ba an ka gano nasu laifuka. Dan wani lokaci da su aka haɗa ana cutar waɗanda suke cewa suna mulki ɗin. Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah su menene duk an samu laifi. Masu shari'a duk an hito da laifin kowa. To ba a ramuwa yanzu wanda ya ce ramuwar gayya ce aka yi. A'a, gayya dai ce aka yi. Ramuwar gayya ba haka take ba. In za ku yi uquba ku rama gwargwadon abin da an kai muku. In an yi maka gwargwado. Su ma masu sa kai wani ya zo ɓarawo ya kawo hari su tai su isko uwaye ne su kai mashi tsari a da wani dalili? Babu dalili. Uwayen su da ce yayi sun ba shi goyon baya, sun ba shi mafaka. Ai inda ɗaya aka kai hari inda ɗaya aka yi sai in sun ce su ma da su aka yi. To wasu su zo su kai sai a je a isko uwayen a ƙone masu wurare a kore su. Wannan kuma duka bai ba ramuwar gayya ba ce. Abinda an ramuwar gayya shi ɓarawon a je a yi bare ne baren shi ya sadaukantar ba. To kai ka biɗi makami. Har yanzu dai dole a bari mutane su riƙa makami ko? Ta bakin wani malami in an ce maka kawo lasin ɗin bindiga kaka ce to a an so lasin ɗin na daji. Ko ba haka ba? Ai ko gwamnati yanzu ta yarda mutane su kare kansu. Can da in aka kama ka da bindiga ai kanan wanda aka kama da fashi da makami ne saboda ana zanna lahiya. To abin da an ramuwar gayya ka huskanci wannan maɓannacin. Kuma da haka aka yi dawo ga fitina ba ta yi faɗi ba jama'a. Amma yanzu sai fitinar ta yi faɗi har ta shigo da wanda bai ji ba bai gani ba. Wani ana zaton informa ne, an je ba a same shi ba, an kama uba ne an dadire an yanke. Mutumin da ya zo gaban limamin gari, gaban mai gari ya ce to jama'a ni dai tare da ku shekara ta 75 da ku, ko zakara ba a taɓa sata ba gidana a ce ga yaron gidana ya yi sata, ba a taɓa samuna da rashin gaskiya ba, kun sani an ka ce ƙwarai. To yanzu na sa baka ƙaddara ta sa na sami yaro ta ƙadari, To na kore shi, ba ni ba shi, ba ni hulɗa da shi. Kuma na gaya ma iyali na ko ba ni nan in ya kawo naira an ka ci, to Allah ya san mani. Allah wanga ya kuɓuta ko bai kuɓuta ba? Yaron nan bai zo ya kwana gida ne ba, bai ma yarda su haɗu. Yaron nan sai dai ya je da barayi su yi mummunar sata su da ta'addanci. To da sun ka tai wani wuri sun kai kisan gilla, sai mutane suka tada a tai ga uwa, a tai wannan ɗan rugga kaza ne, wannan ɗan ƙauye kaza ne, a tai. An ka zo dattijon nan, shi da ya ga an taso ma sai hito yana ce to ai ba su san ni ba ni bashi, inda ya zo gidana ba ni zan kai mai shi, zan kai ma hukuma. Ko da an ka zo shi kenan, su masu jin kunya ta waɗanda sun san wa a ci sai sun kalaɓe can. Aka kama dattijon nan aka kwantar. Duk wanda annan ya san wa a dattijon nan da yana ce musu duk ku kashe ni, ban san abin da na yi muku ba, duk ku kashe ni, ban san abin da na yi muku ba, ban yi laifi ba, ban yi sata ba, ban goyi bayan mai sata ba. Suka ce to abin da ɗaya ya sanyaya, don matar shi ta zo nan ta kwana gidana, abin da ɗaya sanyaya ma matar da su sauran ɗiya abu guda ne. Wallahi sadda mutanen gari sun kaji ta'addancin da an kai da limammai da na'ibai da malamai da almajirai da masu garin gaba ɗaya an kai tururuwa. Rugar ta koma ko ina ka diba ɗan adam ne. Aka yi mashi wanka, babban liman ya yi mashi sallah, an ka rihe shi, an kai ma iyalan ta'aziyya. To nan ne ita matar ta ce to alhamdulillah, Allah ji kanshi, ni kam to na san tare ta yi umfani, kuma ni yanzu ba zan ga laifin kowa ba, waɗancan da na zo sun kai wannan ta'addanci. To abin da ya ɗan sauƙaƙa ma iyalin, sannan yadda an kai ta tururuwa yi musu addu'a in gaisuwa, da kuma yadda an ka zo masallatan juma'a, saboda kullum daga masallacin juma'a sai ya taso masallacin juma'a, in yanzu in ana karatu sai ya je makaranta ya zauna. To irin wannan don Allah ya yi, to Allah ya sa sai su sun iyalin nashi suka ga cewa a'a, wasu 'yan ta'adda ne kawai na yi, maimakon kaga da an mai da abin al'ummar gari ce, to kaga da wata musiba da kila ma shaidan na iya sa wani ɗan nashi ba ya koma ɓarawo ya ta ɗauki makami. To kun kaga Allah yana da hikima da ya tsara komi a yi shi wanda ya kamata. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, laihin mai laihi ba ta hawan wanda bai laihi ba. Arna ne na Jos su ne ka tare mu bisa hanya, ba su ka haka ba. Filato su ka zuwa dace hanya, wanda duk ya zo in dai bahaushe ne ko bahillace su yanki, ba haka suka yi mana bacan ne. Da kuma nan Gonin Gora take ko kafin gwamnan Kaduna ya sa talkamin ƙarhe, wancan gwamna kafin ya sa musu talkamin ƙarhe, kun san talkamin ƙarhe ya sa musu, ya ce in sun ka tsaki to sun kai ƙarshen zama wurin nan ne, kuma da yawansu za su bar duniya, za a wace wurin gaba ɗai. To nan ne sun ka kama kansu. Amma da an rikici sai su tare. Kun sa har soja sun taɓa tarewa, babban sojan musulmi da Fulatani sun ka yanke shi, mai gadi shi sun ka ce a kai kirista ne ɗan uwan mu ta yi. Aka zo rundunar soja an ka faɗi shi kwamandan sojojin daga nan jaji ya ce to yau za ku sa a aikin soja babu wannan ne, za ku san soja duk soja ne. Sannan an ka je lokacin Obasanjo an ka ci wasu mutunci waɗanda sun kai waɗancan wanda sun kai wannan ta'addanci. To su dai ka haka. Amma mu yanzu Ya halatta a tara hanya wani ya zo shi ba ɓarawo ba, ba tare da ɓarayi yake ba, a tare shi a kashe, ya halatta? To me yi? Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To waɗanga bayanai da muka yi shine wasu ba su so. Wasu ba su so. Kai ko amana Allah ce ka faɗa ma kowa, wasu ba su so. Don wani ya taɓa cewa malam don Allah abin da ya kaso don Allah ga in koma cewa ‘yan sa kai sun tare ko su ba su yi daidai ba, ko kuma in an kashe bahilla ce in ce ba a yi daidai ba in ba ɓarawo ba ne, wai ga in koma cewa haka nan. Amsa ni ce mashi mallam da ni shirya Allah ya man muwafaka in shiga wagga harka ta da'awa. To ni sai da ni shirya na shiga a matsayin tsakanina da Allah zan waɗa abin da naka iya waɗi kuma zan yi ma kowa nasiha. Amma ina zan ganin ɓanna kuma a ce ba a magana? Ina za a ga ɓanna a ce ba a magana? Daidai aka so kuma mu zanna la darara wala lirara. Kuma ba mu yarda a ce muna zanne haifan mana da abin da an ka haifan mana na ƙabilanci. Ka kashe wani ya kashe wani don ƙabilanci. Kaga wannan duk musiba ce. Allah tsare mu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.